Gobe Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, sadakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV 3.
Eh, masha Allah, masha Allah, abokaina yara manyan gobe, sannu mu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na yara manyan gobe. Shirin yara manyan gobe shiri ne da wannan kafata mai albarka Afirka TV 3 ta kirkiro shi domin gabatar da shi musamman ga mu 'yan yara 'yan dubu-dubu ko?
Wai a nan za mu kwana?
Kai a'a.
Dare fa ta yi.
Eh, kai ba a nan za mu kwana ba. Za mu tafi gida. Yan uwana, wannan shiri ne na musamman kamar yadda kuka sani, shiri ne da ya takanata Sudan ya sauka a ƙasar Najeriya kamar yadda kuke gani na tare da manya-manyan baƙi ga sunan.
A Sudan muke zuwa ba.
Eh, a'a.
Ba Sudan muka zo.
Ai to ai ba a Sudan, a Najeriya ne. Kai ana a ina kake?
Daurawa.
La ha'ila, kaga ya faɗi sunan unguwarsu, ni ban ce ka faɗi sunan unguwarku ba, a nan Najeriya ko me ke ko? Aha, to yan uwa dai kada ku manta cewa ko kamar yadda kuke gani shirin nan yana zuwa muku ne kai tsaye, don haka za ku iya kira domin ku ba da taku gudunmawar kamar yadda kuka saba a kowane mako. Sannan kamar yadda kuka sani wannan shiri dai kai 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 la ila ila ni ba to Allah za mu faɗa yanzu nan za mu kai. Kun san sarkin ɗaya ya fi sarkin yawa ƙarfi ko? Ko ya ake cewa haka ake cewa karin magana ko? Wai suna cewa wai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ko? To sarkin ƙarfi ya fi sarkin yawa a nan in dai mutum yana mun fitina Allah ko tam za mu yi rikici da shi yanzu yanzu nan. To yan uwa dai kuna ji na tare da wannan yan uwa a wannan ofis ko in ce a wannan studio namu, da su ne za mu tattauna a wannan mako a cikin wannan shiri namu. Don haka kai tsaye kamar yadda muka saba zan je gurin wayannan abokai nawa, manya-manyan abokai ne kuna kallon su. Akwai ƙawaye na ga sunan mutum biyu wanda sun daɗe suna bibiyar mu a cikin wannan shiri din. Sannan ga wani aboki na fitinan ne zan ji me yake, kuna kallon shi kun ga na san yan uwa zai muku bayanin me yake so ya zama a rayuwar shi. Da sauran yan uwan na ko in ce sauran abokan nawa. Aboki na kai zaka biya mana karatun Alkur'ani domin me mabuɗin kunne ko zaɓi sura mai daɗin gaske ka biya mana miji. A ko in zaɓo maka? In zaɓo maka? To kai ka bani me ake cewa? Kai kun ji Hausa za ta gudu. Ka bani gari?
Gari.
Eh, ka bani gari? La bai san wannan ɗin ba. To wanne gari ka bani?
Eh.
Wanne gari ka bani?
Wannan garin.
Wannan garin? To shikenan, tunda wannan garin ne ka san gari ne babba, dan haka zan zaɓo maka sura ƙatotuwar sura wacce take mai girman ladan gaske. Biya mana qul huwallahu ahad.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Masha Allah, masha Allah. Kun ji abokaina? Ka san me yasa na ce ma sura mai girman gaske? Saboda me kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita kadai tana ɗaya mai ɗaya bisa ukun Alkur'ani. Don haka duk wanda ya karanta ta sau nawa? Sau ɗaya, sau biyu, sau uku, Allah zai bashi ladan me? Kamar wanda ya karanta Alkur'ani ne ga baki ɗayansa. Don haka mai sura ce mai girma, kai ta yawan karanta ta kaji ko? Kuma sura ce da take ɗauke da mai tauhidi, sanin Allah, abubuwan nan da ake karantar da mu a makaranta ko? Na me? Allah guda nawa ne?
Ɗaya.
Allah guda ɗaya ne ko? To kun ga wannan sura mai abin da take cewa kenan. Qul huwallahu ahad ko? Mai Allah shi guda nawa ne? Shi shi kaɗai ne bai da abokin tarayya ko? To don haka dai abokaina kamar yadda kuka gani ko in ce kamar yadda muke wannan shiri dai shiri ne na musamman kamar yadda na faɗa, ma'ana nesa ce ta matso kusa. Ga mu a wannan gida ko in ce ga mu a Najeriya tare kuma da wayannan yara abokaina gashi nan za mu tattauna da su. Sai dai kuma gashi lokacin sanyi ne kai, sai dai kuma na ga Nura baya jin sanyi. Ko kana jin sanyi? Kai Nura, a'a to shikenan tunda baka jin sanyi. Mu dai mun san abokai waɗanda ba sa jin sanyi, wanda ko da yaushe suna fama suna kaza suna kaza, su ne me kake so ka zama a rayuwarka? Ɗauki mic ka gaya wa abokanmu.
Soja.
Yawwa abokai na dama ko da gani ko da ma ba a faɗa ba kuna kallon shi tunda ya ce baya jin sanyi. Kun san sojoji su ne mai ko da yaushe suna jeji ko suna wani wuri suna kaza suna kaza domin me ba da ƙasa gudunmawa domin taimakon al'umma. Allah zai ba su lada mai gaske da yawa saboda me suna kara rayuka suna kaza suna kaza. Dan haka shi ma abokin mu Nura me ya ce yana so ya zama soja ko? Eh, amma kai saboda me yasa kake so ka zama soja?
Saboda taimaka iyaye.
Ai a ɗan daga ɗan daga, ai abokanmu ba sa ji saboda me?
Saboda in taimaka wa iyaye.
In ka taimaka ma iyayenka ko wurin me?
Eh.
Wurin me soja yake yi?
Aiki.
Aiki ko? Yana kama ɓarawo, yana kama mara gaskiya, yana kaza, yana kaza. Duk wani abubuwan kake so ka yi? Ka ai masha Allah, to Allah ya taimake ka akan wannan abin da kake so ka yi, kaji? Amma me ka san me? Sai fa ka dage a makaranta fa, kana karatu sosai. Duk sojan zaka ga yana zuwa yana wannan ko da yake taimakon iyayen shi ko, to ya riga ya yi karatu ne. Kaji? To don haka ka dage a makaranta sosai. To abokaina, ga shi dai kamar yadda kuka ji, abokina ya ce lokacin sanyi ne, da haka baya jin sanyi, shi yasa me bai ma sa rigar sanyi ba. Amma ga ƙawata nan rigar sanyi har guda uku ko? To shikenan, ba ta muji ita me yasa ita muji ita kuma ya sunanki? Ga yawa abokan mu sunanki.
Sunana Ruqayya Mansur.
Ruqayya Mansur, masha Allah, Ruqayya Mansur. Ruqayya Mansur, na ganki da rigar sanyi ga ta nan katotuwa har guda biyu, guda uku. Kai ko guda huɗu ce ma kika sanya? Ga yawa abokan mu.
Guda biyu ce.
Dan Allah.
Allah.
To sanyi ake yi? Wani irin sanyi?
Ba wani sanyi, ƙarya take.
Ka a'a, kai ne dai baka jin sanyi, ita dai tana jin sanyi, ba ruwan ta Ruqayya ko? Yawwa, to shikenan, na haka kai dai tunda kai soja ne ka rabu da kanka a matsayinka na soja. Yawwa, kai ta addu'a Allah ya sa ka zama sojan nan, kuma me mama da baba lalle dan Allah a taimaka masa ya zama sojan nan, domin suna da amfani sosai, suna da samun lada mai yawan gaske, kuma za su shiga aljanna matakar sun tsarkake niyyarsu akan aikin da suke yi ko? Yawwa, to ke kuma me ana yin sanyi ko? To amma dai ai ana hutu kuma ko? Kai gara ɓasa, ga lokacin sanyi kuma ga lokacin an tafi hutu ko? Ana hutu. To me kike a gida? Gaya mana me kike a gida, tunda dai lokacin sanyi ko lokacin makaranta ana zuwa makaranta a yi karatu, a yi abubuwa da yawa ko? To yanzu ana cikin gida. Ke me kike a cikin gida?
Wanke-wanke da shara.
Dan Allah, wanke-wanke da shara. To wa kike tayawa? Mama ko a aikin waye a cikin gida? Aikin mama ne ko aikin baba wanke-wanke da shara?
Mama.
Aikin mama. Kai baiwar Allah, kai gaskiya kina samun lada sosai. Da fatan mama tana ce miki Allah miki albarka ko? Yawwa, to ki dage sosai wurin taya ta ɗin nan. Bayan nan fa, ai ana muku karatu a makaranta ko?
Eh.
Eh, to wani irin karatu ake muku?
A makarantar dare ana mana hadisi, ahalari, ƙawa'idi, Alkur'ani.
Kai.
A makarantar Islamiyya kuma ana mana Kur'ani ƙasa da sama.
Kai.
Sannan ana mana Akhlaqul Mustafa.
Sallallahu alaihi wasallama.
Sannan ana mana Durusul Awwaliya.
Durusul awwal.
Sannan ana mana azkar.
Azkar, masha Allah. To amma akwai wani abu da kika ce ana muku Qur'ani ta sama da ta ƙasa. Kin san Iman, kin san me ake nufi da Qur'ani ta sama da ta ƙasa? Eh? A bata sani ba. To don haka ki wa abokanmu bayani Qur'ani ta sama da ta ƙasa me ake nufi?
Sama alif lam mim, ƙasa kuma ƙul huwallahu da nasi.
Masha Allah, ma'ana da kika ce ta sama shine ana faruwa daga mai baƙara ko? Ta ƙasa kuma ana farawa daga me? Daga nasu ko? Sai a yi sama ko? To yanzu ta ga yi mana bayani tunda ta sama ne da ta ƙasa. Da a makaranta ɗaya ake muku ko a makaranta daban-daban?
A makaranta ɗaya.
A makaranta ɗaya?
Eh.
Duk malami ya biyo muku ta can, ya biyo muku ta can? Lalle tara-tara za ku yi Alƙur'ani kenan ko? Ku taro shi ta can in ya gudu ku biyo shi ta nan ku yi wannan ko? To shi kenan, ta saman izin ku nawa?
Ta sama.
Eh.
Izin mu uku.
Izin ku uku. Masha Allah, ta ƙasa fa?
Izin mu biyu.
Masha Allah, kun yi izu nawa? Har guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kai gaskiya. A to shekara ki nawa ma amma?
8.
8? Kai shekarun ki sun girmi Ƙur'anin ki da kaɗan ko? La ila, to da fatan zaki dage sosai lokacin da zaki je shekara 10 ya zamanto kin tara-taran nan da kika yi wa Alƙur'ani ko ya zamanto kin kama shi ta nan, kin ga kin kamo shi ta nan, kin kamo shi ta nan, me sai ki riƙe shi gabaki ɗaya ko? To miƙa wa 'yar uwa ita ma abokiya ta ƙawata Iman ko? Kai ko na ko ban faɗi sunan daidai ba? Ya sunanki?
Iman.
Iman wa?
Abdullahi.
Iman Abdullahi, Iman Abdullahi, masha Allah. To abokiya ta Iman, kin ji dai abin da ita ƙawata Rukayya ta faɗa da abokina Nura ya ce yana so ya zama soja. Ke kuma ina so in ji me kike so ki zama a rayuwarki? Ai dai kina zuwa makaranta ko? Makarantar boko da ta me?
Islamiyya.
Da ta Islamiyya ko? To ke kuma gaya min me kike so ki zama?
Likita.
Likita? Kai? Ikon Allah, likita? Mai allura? Eh? A'a, to lalle Nura na ga baka ji. To wallahi ka ji tsoron kakka ganka soja ne in ta zo ta tsunkula ma alluran nan ko? Za ka ji jiki.
Wallahi kowace allura aka yi min ba zan yi kuka ba.
Dan Allah.
Nura wanda aka yi ba a jijiya ba ka kusa yin kuka ba.
Ka gani ko? To ka ji dai tana gaya ma. To ke wacce zaki masa, ta jijiya ko kuma wacce ida ko ta ka?
Eh, a dan tsaya in tambaye ta wace ida ta ka zaki mata, zaki masa ko kuma ta jijiya?
Ta jijiya.
Au to ka ji ba, wai saboda ta san kayi kuka, to wallahi ka bi ta a hankali, ka dinga mata biyayya.
Allah ba zan bi ta ba.
Kai? A
Sai ta yi min ko me za ta yi.
to shikenan dai ba komai. A ƙawata Rukayya, kin ga dai yanzu lokacin sanyi ne ko? Kuma ana hutun makaranta. Ga abokiyanmu Rukayya ta ce tana taya mama abun nan ko a gida. Ke kuma mu ji me kike taya mama?
Wanke-wanke, shara,
Ke ma? Shara? Sai me?
wanke banɗaki,
Wanke banɗaki, aha.
yanka albasa,
Yanka albasa, ma'ana a girki kenan ko? Kina taya ta girki ko? A to kin iya girkin ne?
wainar fulawa.
La ilaha illallah, waina fulawa? Kai, waina fulawa abinci ne?
E.
Dan Allah. Ana cin waina fulawa dama abinci? A'a, ni dai gaskiya ne abin da na san waina fulawa lokacin muna yan muri-muri abu ne na sha'awa, ko abu ne da idan mutum yana jin ƙwalama sai ya je sai a yi. Amma wacce iriya tukunna, da manja ko da mankuli?
Manja.
Manja. Kai wallahi ni gaskiya dai ƙawata, ni dai gaskiya tun da kin iya waina fulawa, in mun tashi daga shirin nan za mu je zaki mun? Eh, ki sa mun yajin nan mai daɗi in dinga dangwala ina ci. Kai wa ya ganni? Kai shikenan. Ba fa baka zan ba fa, tunda dai baka kana yi wa a ƙawata rashin kunya, ka ce wani ta ma allura ba za ka yi kuka ba. Shikenan, ba baka zan ba. Amma ke fa kina so? Kina son waina fulawa ke ma? A'a, ke ce awara kike ci, daga ganin ki kina son awara ko? To ka gani, to shikenan dai abokaina. A yan uwa, kamar yadda muka faɗa, wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye, don haka lambobin wayar mu suna nan, za ku iya kira domin ba da taku gudunmawa. Sannan lambar wayar ba waccan lamba da kuka saba kira ba ta ƙasar Sudan ko wacce take mai +249. A'a, wannan waya ce ko in ce za ku ganta an sa mai +234. Wannan ita ce lambar mu ta Najeriya, don haka za ku kira domin ku ba da gudunmawar ku. A can wani sai ya kira ya ce karatu zan yi. A wani sai ya ce ni manyan gobe ne, wani ya ce manyan yanzu ne. Wata mata ta kira sai ta ce wai gwaggo ce ta kira, kan ji saboda neman girma. Wai yaro ɗan ƙarami ya kira ya ce wai gwaggo. Me suna, me ake nufi ma da gwaggo? Kun ga ku ba ku san gwaggo ba ko?
Mun sani.
Me gwaggo?
Kaka.
A ɗan tsaya, ɗan ba shi ya faɗa mana tun da shi ya fara cewa ya sani. Me gwaggo?
Kaka.
Kaka ita ce gwaggo? Dan Allah. Me shekaru da yawa kenan ko? Yawwa, to kai gaskiya to ni abokaina gaskiya da ganin ku kuna da ƙoƙari sosai. Har kun iya gane gwaggo? To manyan yanzu fa?
Manya.
Manyan yanzu.
Manya. Zan faɗa.
To ba ta tunda ta gane ba ta.
Waɗanda suke girma yanzu.
Wanda suke girma yanzu su ne manyan yanzu? Yau wanda sun kai irin su wani can yana can wai yana shirin wai menene wai shirin musabaka. Ƙato ne da furfura a kan shi amma yana cewa shi manyan yanzu ne. Da wasu can ɗan yan wani gari masu son girman bala'i wai su manyan yanzu ne, wai su ba manyan gobe ba. Shikenan dai ni dai mu ne ai manyan gobe ko? Yauwa, yanzu da muke karatun mu ana koya mana karatun makaranta kala daban-daban. A Iman bata gaya min cewa wani irin karatu ake musu ba, don haka kai tsaye zan koma kanki ba ta mic ɗin nan. Kawai sai ki mana rowa baki gaya mana irin karasalan abokan mu suke ba kya zuwa makaranta. Gaya musu irin karatun da ake miki.
Kur'ani.
Qur'ani.
Askar.
Azkar.
Huruf.
Huruf. Da sauransu dai ko? Yauwa, to kin gani a cikin abin da muke ta jan hankalin abokan mu yara shine me da kuma malamai, lalle ya kamata me a dinga koya ma yara huruf. Wannan ba sun mi ara alo lallan haƙuri. Kin san muna yara ƙanana sai mu dinga me Allah kai muna ganewa.
Allo.
Eh?
Allo.
Eh, to makaranta baka zuwa makarantar allo ne?
Muna yi. Da muna yi amma aka cire mu.
Aka cire ku aka maida ku wace makaranta?
Kali.
Makarantar Khalid, makarantar Islamiyya, kai makarantar Allah nan to shikenan ta ce ana koya musu huruf ko? Dan biya mana huruf mu ji.
Alifun.
A dan daga, dan daga, ai ba sa ji.
Alifun. Ba'un.
A ya bata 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 ka bata.
Ta'un. Ta'un. Sa'un. Jimun. Ha'un. Kha'un. Dalun. Zalun. Ra'un. Zayin. Sinun. Shinun. Sadun. Dadun. Ta'un. Za'un. Ainun. Ghainun. Fa'un. Ƙafun. Kafun. Lamun. Mimun. Nunun. Wawun. Ha'un. Lam alif. Hamza. Ya'un.
Masha Allah, masha Allah. Kai, kun san wannan huruf ɗin ana musu wata waƙa ta musamman. Akwai wanda ya iya waƙa su a waƙe? Rukayya baki iya ba? A to ni bari in rera.
A, I, U.
A'a, ba wannan ba, akwai waƙa ta musamman da ake yi, shine me wanda za mu gane su. Yanzu aka ce alifun, ba'un, ta'un, ya za in gane bambance tsakanin ba'un da ta'un? Eh?
Ba'un za a ce ba'un.
A'a, ya za in gane su idan ga an rubuta su? Kin ga ana rubuta wannan haka ko, sai a yi mata me?
Ɗigo a ƙasa.
Aha, ita kuma wannan fe, ai kun ga duk iri ɗaya ne ko? Wannan sai a yi mata me?
A sama.
Ɗigo biyu ko a sama ko? To ya zan in gane ni a matsayina na yaro in ban gani ba, in koya min ake? Shine mai akwai ta waƙa da ake alifin ba ta da ɗa wayo.
Wayo ta ban tausayi.
Mhm.
Ba'un tana da ɗa ɗaya, wayo ba ta ban tausayi ba.
Aha. Mhm.
Ta'un tana da ɗa ɗaya.
Ah, ta umme.
Wayo. Tana da ƴa biyu.
Yauwa, to irin wannan waƙar kun ga me yara suna iyawa ko? Yanzu duk ba gashi nan kun haddace ba, kun iya? Eh, to shikenan, yanzu ba ma kai abokina Nura. Kan ka zan dawo kalle ka gani da gani Nura baya jin magana. Wallahi Nura, ni dai na san a gida dai kana taya mama ko kana zuwa aike ko an aike ka? Mm? A'a, ka daina kallon ta.
Aikinsa ɗiban ruwa.
A'a, dan tsaya, dan tsaya, ka daina kallon shi, daina kallon ta, gyara zaman ka sosai. Gyara zaman ka sosai. Kana zuwa aike an aike ka? Eh? Baka zuwa, baka tsayawa dai ƙwallo ko? A'a, da ganin kai kafar ka gashi nan ma takalmin da ka sa takalmi ne na yin tinerin ko? Kana zuwa tinerin?
Training kuma.
Allah, oh kai kai, kun san mu yara ba, yauwa, kun san mu yara ba mu iya faɗan abubuwa ba sosai, sai dai mu.
Training. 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 Yana zuwa amma ba wannan ba shi ne ba.
Aha, wani irin?
Wani ne kwaɓa jaki.
Dan Allah, kai har da wani takalmi kwaɓa jaki? Ikon Allah, kai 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 kai.
Shi kuma na yaya kwashe duniya.
Ya haula, to a to yi mana bayani dan tsaya, kai wani takalmi ake cewa kwaɓa jaki?
Wani ne aka ganin tsini kawai.
Ikon Allah.
Wa allura.
Eh, shi kake sa ka je tinerin? Mm?
Shi kuma rusulan nasa nan yayi tsini haka. Irin na lanƙwaso haka.
Aha, shi kuma ake ce mai me?
Kwashe duniya.
Kwashe duniya, la ilaha illallah. To gaskiya ni dai zan zo in mun wataran za mu zo ma da yara duk irin wa'annan takalmi. Ni dai na san takalmin tinerin ana sa mai boot ne ko? Takalmi na wanne ma irin training kake, gudu ko ƙwallon ƙafa ko kuma me?
Ina yin ƙwallon ƙafa, ina yin gudu, ina tsalle.
Mhm. Kana yin tsalle? A'a, ba a okay, a'a, cilla ƙafa wane iri?
Yana cilla ƙafa. Hakan tsayawa ƙafa.
Fareti? Fareti ko me?
Ba fareti ba ne, abin fa da wuya wallahi.
Dan Allah da Annabi, a to kaga gaskiya da a ce nan wurin muna da space ko, to da ka zo ka nuna mana irin yadda ake yin wannan na cilla kafa ɗin.
Ai akwai ma.
Eh, akwai space da za a iya yi?
Akwai space da
A'a, to ai shikenan, wata ran za mu zo mu samu space ƙatoton wuri, sai mu zo sai ka gwada mana ya ake yi, kaji? So abokai na dai kamar dai kun ji irin kun ga tattaunawar mu da wayannan abokai nawa, gashi nan irin abu.
in ka samu ƙafarka ɗaya. Sau 10. Ba sau 10 ba ne, sai ka yi sau 50.
Na'am?
Sai ka yi sau 50.
Sau 50 kai ta wulla kafanka haka? A eh, gaskiya daga gani wannan abu ne wanda yake mai girma kuma wanda zai eh yauwa, zai taimaka wa mutum wurin me nan ɗin shi ya ƙwari ko?
Haka. Idan a zaune ne.
Nan ɗin shi ya ƙwari ko sai ya girma. Kun sai yana daga cikin abin da irin manya idan sun girma sai a ce mai mutum baya iya yin sallah, sai yana, kun taɓa ganin mutum yana sallah akan kujera? Eh?
In sai dai mara lafiya.
A'a, yauwa, to mara lafiya, to ai ciwo ne yake sa mutum ba yana yin sallah akan kujera. To amma in yana irin wannan tinerin ɗin naku, daga gani cewa mutum ba zai samu wannan abin nan ɗin ba ko wannan ciwon gwiwa ɗin da ake yi.
Haka.
To shikenan, mun gode ƙwarai ba ma 'yar uwa Ruƙayya. 'Yar uwa Ruƙayya, kin ce mun kina taya mama wanke wanke, kina taya ta kaza, kina taya ta kaza. A, zauna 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 abin nan Iman, kina taya ta wanke wanke, kina kaza. Ke ba kiya taya ta girki? Dan Allah.
Ina taya ta.
To me kike taya ta ta girki? In kin iya girki kenan? Eh?
Ta ma wannan ta iya shinkafa.
A'a, ɗan jira, ɗan jira, za mu zo kanta ɗaya bayan ɗaya. Wannan ai da abubuwa ne da ake yi ake koya, mama da baba suke koya mana lokacin da ake hutu ko? Yauwa, to ke kuma da me da me kika iya? Ɗan ja mic ɗin, ɗan gyara zaman ka kaji? Yauwa, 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 ko kai fa ɗan gayu.
Ina yanka wa Umma wannan salak.
Salak, aha.
Sannan ina ɗebo mata ruwa ta ɗora a kan tukunya.
Aha, sannan kina me?
Sannan ina wanke mata shinkafa.
Shinkafa, wanke shinkafa. Masha Allah, duk irin wannan a lalle daga ji tun da kin ce shinkafa, ke makwaɗaiciyar shinkafa ce kenan ko? Dan Allah, to me kike so a cikin abinci, me kika fi so?
Tuwo.
Tuwo? Kai, gaskiya ni dai farko abu na farko da na fara jin wani ya ce yana son tuwo. Kai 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 kai, kin san lokacin muna yan muri-muri lokacin mu? Wallahi in aka ce za a yi tuwo ma a gida ko? A gidanmu akwai wata ƙawan mu, wata ƙanwan mu, daga ta ga an ɗora tuwo, to in ta je me sai ta je ta kashe wutar.
Sai ai tayi, ai tayi, ai tayi, in ko aka yi tuwon me ba ruwan ta ma da shi, ko yunwan me take ji ba za ta ci ba. Amma kai, ke kina cin tuwo?
In ko tuwon doya zan
A'a, dan jira, dan jira, wani irin tuwo? Tuwon tuwo, a'a, wace irin miya kai zan ce?
Miyar kuka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Miyar da ba na so kenan kika gaya?
Kin ji ko? Gaskiya ke kin fita daban a cikin abin nan. To kin iya yin tuwon? Eh, baki iya yin tuwo ba?
Ai kuka magani ce.
Idan Allah waye gaya miki? A'a, to waye gaya miki kuka magani ce?
Kakanmu.
Kaka ku shi yasa kike son.
Da madara. Da madara.
A'a, to ku dan jira, kowa ya zauna, kowa ya zauna. Gashi nan muna da menene zan ce wani bako akan waya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, masha Allah. Wani abokinmu ne daga ina?
Hmm?
Ya sunanka, daga ina kuma?
Hafsa.
Au, to kun ji wani ce mata aboki, ashe Hafsa ce, mace ce, ikon Allah. To ya haƙuri Hafsa, daga ina kika kira?
Hmm?
Kina kiran mu daga ina?
Kano.
Daga Kano, masha Allah. Kun ji wai Kano ce take kira. To ga ƙawayen kenan sun zo, kina jin shirin da muke yi da su ko?
Eh.
Eh, to kin ga ai lokacin hutu ne ko, sun ba da shawarwari. Ɗaya ta ce tana yin abinci, tana taya mama shara, tana taya kaza, tana taya kaza, duk a lokacin hutu ne. Ke kuma me kike yi? Eh Hafsa, me kike taya mama ke, ko ba kya jin mu?
Ina tayawa.
Na'am?
Ina tayawa.
Kina taya ta, to me kike taya ta? Shara, wanke-wanke, aike da me duka dai ko me kike mata?
Ina yin shara.
Kina yin me?
Shara.
Shara, masha Allah. Kai Allah ya miki albarka. Da fatan dai mama tana ce miki Allah ya miki albarka ko? Eh? Mama tana miki addu'a?
Eh?
Tana miki addu'a mama?
Mm.
To shikenan, to abokiya ta yi, mun gode ƙwarai da wannan kira da kika yi mana.
Ina so in yi musharaka.
Na'am?
Musharaka.
Kina me?
Musharaka.
Musharaka. To shikenan, bismillah.
Ina so in yi musharaka.
Wace musharaka zaki faɗi mu ji?
Tuhfatul Atfal.
Na'am, to shikenan, bismillah, muna jinki. Kun ji wata Tuhfatul Atfal za ta yi. Bismillah.
يقول هذه رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمهور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن جلا. وبعد هذا النظم للمبين للعلم والتمييز والمبين. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المليج ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين أربع أحكام كحجة. الأول الإظهار قبل أحرف الحلق للحلق ست ساكنة ثم
Masha Allah, masha Allah, ƙawanmu Khadija, kai gaskiya Allah ya ma baba albarka da malam da ya koya miki ko. Amma ina so miki tambaya guda ɗaya, kina ji na?
والآن إيه؟
Kina ji na? Ina so miki tambaya guda ɗaya, kina ji? Eh, to me kike so ki zama in kin gama karatun ki?
إيه.
Na ji wannan karatu da kika yi a Tuhfatul Atfal tana magana akan tajwidi ko? Yau wato me kike so ki zama? Ga yawa abokanmu kina abin da kike so ki zama in kin girma.
معلمة.
Mu'allima, masha Allah, masha Allah. Wace irin mu'allima? Mai karantar da Alƙur'ani, mai karantar da Tuhfatul Atfal, mai karantar da hadisi, ko kuma a wace take karantar da masu yi wa mutane allura? Eh? Malama mu'allima mai karantar da Qur'ani ko Tuhfatul Atfal ko kuma mai yi wa mutane allura, mai karantar da wayannan? Wace kike so ki zama?
English zan dinga yi.
Na'am?
Mathematics.
Mathematics, masha Allah. A to zan miki tambaya babba gaskiya tunda mathematics ne. Ni ban taba jin yaron da ya ce yana son mathematics ba. Shekarar ki nawa ma amma?
8.
4?
Tamaniya.
Tamaniya, masha Allah. Kai da Allah, wannan abokan na ba sa jin Larabci. Kun san me ake nufi da tamaniya? Ba su sani ba. Allah sarki masakin, kun kin gansu na lalle zaki koya musu Larabci. Kin ji? Kina ji?
To.
Yawwa, to amma tambayar da zan miki shine mai tunda kin ce mathematics kike so ki dinga karantarwa. Idan aka ɗaya aka tara da biyu, nawa zai kama? Ɗaya a tara da biyu.
Eh, ɗaya Ba na ji.
Yawwa, na ce idan aka tara ɗaya ɗaya, kin ga ɗaya a tara ta da biyu, nawa zai zama?
A ƙara nawa?
Ai okay, 2 plus 1, 2 plus 1 nawa zai zama?
A ƙara biyu?
Eh, 2 plus 1 nawa kenan?
Ban ji ba.
Na ce a maths idan aka ce 2 plus 1 nawa kenan? Is equal to nawa?
Three.
Masha Allah, to minus 2.
Minus two ko plus two?
Eh. La, minus 2.
Minus two, one.
Eh. Na'am? One, masha Allah. Kai, Allah miki albarka Khadija, da fatan gaskiya za ki dage sosai da sosai. Sannan kin ga wannan tufa ɗin da kike karantawa, ya kamata ki dage ki haddace Alƙur'ani domin za ki samu ni'ima mai girma. Ki dinga karanta Ƙur'ani kamar yadda Annabi ya ce a karantar da shi, wanda yanzu zan so ki karanta mun ko da aya biyu ne, abokaina su ji. Na'am? To shikenan, masha Allah, muna godiya ƙwarai da wannan kira. Kun ji mu Khadija daga garin Kano. Masha Allah, kun ji irin karatun da ta yi. A to zan ji, kun ji waƙa ta yi ko? Tuhfatul Atfal. Akwai wanda ake karantar da waƙa a cikin ku? Irin waƙoƙi na makaranta, kin ga dai na ce muku alifin ba ta da ɗa wayo ta ban tausayi, irin wannan. To wace ana karantar da ku waƙa a makaranta irin wannan na addini na karatu?
Waƙa ba wannan.
Eh, to
Ba karantar da mu ta alifin.
au, to shikenan, yanzu dai zan so kun ga dai wannan shiri ma.
Wata sabuwa ce.
A ku dan dakata, ku dan dakata. Wai me kun san menene? Gaskiya ne fa, gaskiya za mu kai ƙara. Wai kun san me? Kun san ƙarawa za mu kai? Lokaci. Wai an zo ana ta min, wai ana ta ɗaga min hannu, wai ya kamata mu gama shirin nan. Mu gama mu tafi?
A'a.
A ga to shikenan miya.
To mutane yunwa fa suke ji.
La a haula wala yunwa kake ji? Kai gaskiya sojoji ba a san su da jin yunwa ba. To shikenan, yanzu kalma ɗaya ina so kowace ta ba abokanmu shawara a cikin rabin minti. Wani shawara zaki ba abokanmu tunda lokacin hutu ne gashi ko?
A dinga taimakawa iyaye.
Masha Allah, masha Allah. To shikenan, ga au to ye mi tsalle, an ce wai ba lokaci ne ya kare ba, wai za mu je mu saurari au wai hutun rabin lokaci aka ce. To shikenan abokanmu, da ni da ku za mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo mu ci gaba da tattauna da wannan abokai na mu ko in ce a cikin wannan shiri. Sannan muna ma abokiyar mu Khadija godiya da wannan kira da ta yi, ita ce ta farko da ta fara kira a cikin wannan shiri namu a wannan studio a wannan rana. Allah ya mata albarka, Allah ya kara mata basira da hazaka da kwazo da dagewa, Allah kuma ya ba mu iyayenta dama da iko na mai kulawa da tarbiyyarta da kuma taimakon ta wurin mai yin wa'annan karatu din. Dan haka dai ana ta cewa wai za mu je mu hutun rabin lokaci, abokaina, sai mun dawo.
Don manyan gobe.
A Afirka TV 3.